Menene ka sani dangane da faruwar wannan al'amarin? Menene ya faru a sahiyar yau?
To, abin da na sani, mai gida, mu dai mun hito nan wajen neman abincinmu da safe wajen ƙarfe 10 haka zuwa 11. Sai wani yaro ne yake ce mun can gidan man can kawo an kawo motar gas jiya da daddare, in ta kwana yanzu za su tafiya su kai ta wani wuri inda za a kai ta.
Wane gidan mai?
Gidan man Alhaji Buda.
Na'am.
Nan Kaga Dama. To, sai muke ganin abun kamar wasa ne, wasa ne abun. A'a, sai wuta na nan na ta tashi, ko da mutane ke an karewa wuta ta ci ƙarfi. Sai silandu suka kama tashi, har ɗaya ta tashi ta shiga gari, ɗaya kuma ta yonan wajejen mu gabas ɗin inda nake ce maka nan akwai wata plaza na nan, tukunya ɗaya ta faɗo nan ma ta karya musu runwa. Kuma duk ɗakunan da ke cikin gidajen man da runhar gidajen man gaba ɗaya sun toye. Kuma akwai mota wajen guda biyar su ma sun toye, hada ma sabuwa ke akwai tirela wadda ita ma jiya ta shida lodi ta zo nan aka aje ta ta kwana yau a tahi, in an samu lodi a tahi a hidda ta daga wurin, sabuwa ce. To ka ji ni bakin abu nan sani, amma ban san cewa ba.
Kamar misali su wa'annan silindu tukanen gas da suka falfashe, an ƙiyasta ko guda nawa ne suka fashe ɗin nan?
Eh, gaskiya ban je ni dai na kilga ba gaskiya in gani ko guda nawa ne, saboda abu ne in ka ga yanda wurin ya cika da jama'a, domin Allah ba ka iya gane cewa in ana iya zargin ma cewa in ka ce za ka kilga su, ana iya ganin cewa kai meye dalilin ka da za ka kilga kayan mutane.
To Ya batun raunuka ko kuma rasa rayuwa, an samu wani labari ko rahoto wanda yake nuni da cewa an samu wanda ya ji rauni ko kuma ya rasa ranshi dangane da wannan hatsari da aka samu na fashewar tukanen gas?
Tunda abu ne na jama'a. Domin Allah malam, ni dai ban san ko guda ba wanda na ji an ce ya rasu.
Ya zuwa yanzu.
Amma dai na ji a labarin an ce wani, to abin ne ya taɓa shi ko ba shi ba, an ce ga can an ɗauke shi, mutum ɗaya ne an yi hayan gada da shi.
To Allah ya sauƙa. Batun kawo ɗauki fa game da masu kashe gobara?
Gaskiya ko guda ba wanda ya zo, domin Allah.
To Allah ya kyauta, Allah ya rufa asiri.
Amma.